Tabbas duniya na ci gaba da shaida irin kyawawan halaye na al'ummar Jamhuriyar Nijar. Ku tsaya yanzu za mu sa muku wani bidiyo ku kalla na yadda wani shehin malami wanda ake kira Sheikh Triumph da kuma Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya, wanda suka yi tafiya zuwa Jamhuriyar Nijar, aka kuma karɓe su hannu bibbiyu, aka sauke su, aka rinƙa yanka musu raguna ana kawo musu. A cikin jawabinsa shehin malamin yana cewa kowace safiya kafin su farka daga bacci 'yan Nijar sun kawo musu rago da nama da soye da tsire suna kawo musu. Har ma a cikin bayanin nasa ya tabbatar da cewan gaskiya 'yan Nijar suna da karamci wajen karɓar baƙi, har ma ya fifita su fiye da al'ummar Najeriya. Ku dai ku kalli wannan bidiyon.
Da ka shiga garin Agadez kai kanka yanzu tafi gidan Alhaji Ammani. Gidan baki ne. Wata rana mun je da ni da Dr. Abdallah Gadon Kaya. Tun ba mu tashi ba da asuba ake buga mana ƙofa, ga soyayyen nama, ga gasasshen nama, ga ta ce anya malam za mu bar garin nan kuwa? Da kuma wannan gaskiya karamci ne na iyayenmu na Nijar, ƴan uwanmu na Nijar. Mutumin Nijar ta fuskar karamci wallahi ba sa'an ɗan Najeriya ba ne. Wallahi kunya muke ji mutanen Nijar su zo mana bakunta dan ba za mu iya musu 1 bisa 10 da suke mana ba. Ka je Nijar a aje maka rago, kai a nan kaza ba za ka iya ba bakuwa. Ba wai kuɗin ne ba babu ba, akwai. In ma ana magana kuɗin ai ba haɗi, amma zuciyar ba ɗaya ba ce, karamcin ba ɗaya ba ne, karamcin ba ɗaya ba ne.
Haƙiƙa ganin wannan bidiyon ya yi mugun burge ni kuma na ji daɗi sosai. Duba da yadda a koda yaushe malamanmu suke nuna mana kyawawan halaye da ɗabi'u irin na al'ummar Nijar. Duk da akwai saɓani a gwamnatance tsakanin gwamnatin Nijar da ta Najeriya, musamman ma bayan juyin mulkin da ya afku. Abin da nake so 'yan Nijar su sani shi ne idan gwamnati tana yin abinta tsakaninta da gwamnati, ya kamata 'yan ƙasa su bar gwamnati su yi siyasarsu domin kare kyakkyawar alaƙar da take tsakaninmu da 'yan uwantaka da kuma aminantaka. Abin da waɗansu daga cikin 'yan Nijar ba su fahimta ba shi ne, da zarar saɓani ya gifta tsakanin gwamnati da gwamnati, sai 'yan ƙasa su rinƙa shiga ciki suna yawan yin bidiyoyi suna faɗar maganganu da sunan kishin ƙasa. Eh, mun ji kishin ƙasa ne yake sawa a yi haka. So amma fa abin da za ku sani shi ne ita gwamnati dududu shekara 4. Idan wannan gwamnati ta zo suka samu saɓani da wannan gwamnati, za ka ga a gaba wata gwamnati sun zo kuma sun ƙulla kyakkyawar alaƙa tsakaninta da gwamnati. To kai da ka fito ka zagi ɗan uwanka ko ka ci mai mutunci ko kuma ka faɗi wata magana a kan ƙasarsa wadda yake ganin ta sosa masa rai, ya za ka ji kenan? So yana da kyau idan manya suna yin abu a tsakaninsu, mu 'yan ƙasa mu rinƙa addu'a. Domin yawan yin kafa kyamara muna mai da maganganu yakan iya haifar da wani abu, musamman ma 'yan Nijar, ba zan ɓoye ba. A yau shugaban ƙasar Nijar Tchiani ko kuma Firaminista Ali Lamine Zeine ko kuma wani dai daga cikin ƙusoshin gwamnati ya fito ya yi wata magana ta siyasa tsakaninsa da wani babba a Najeriya ko ministan Najeriya ko wani babba dai na Najeriya ko shugaban ƙasa, sai ka ga kowa yana ɗaukar waya yana kafewa yana yi wa wannan mutumin cin kashi ko cin mutunci ko kuma wasu maganganu. Bayan wannan martanin da kuke mayarwa, ko ministanku ko firaministan naku ko shugaban ƙasanku ba zai yi irin waɗannan kalaman ba. Saboda siyasa ce, siyasa ce kuma ta ɗan lokaci ne wannan maganar da ya yi, kuma wannan maganar da ya yi ya aika saƙo za a ji tashi, ku kuma taku da kuka yi babu wanda zai ji sai dai 'yan ƙasa 'yan uwanku talakawa. Su kuma idan suka ji za su ɗauki maganar a matsayin cin mutunci ga ƙasa. Ba wai ina yabon 'yan Najeriya ba, Za ku ga 'yan Najeriya ba su damu da irin waɗannan abubuwan ba. Don shugaban ƙasa ya fito ya faɗi wata magana akan wata ƙasar, mun san cewa tsakaninsu ne, maganarsu ce ta manya, kuma yana da manufan da ya sa ya yi wannan magana. Kuma a sirrance junansu za ku ga sun samu sun daidaita ma ba tare da wani abu ba. Idan ma ba su daidaita a wannan lokacin ba, ana samun canjin wata gwamnati za ka ga sun zo sun daidaita. To idan kai ka shiga maganarka, na ɗaya babu wani amfani da za ta yi, sai dai ta zagaya shafukan sada zumunta, 'yan uwanka talakawa su ji. So ina kira da don Allah mu rinƙa haɗa kawunanmu. Malaman Najeriya iya ƙoƙari suna yi wajen nuna mana cewa 'yan Nijar 'yan uwanmu ne. Muna ji wani lokacin suna zagin mu, su kushe mu, domin me? Domin su ƙara ƙulla dangantakar da ke tsakaninmu da Nijar. A yau wani abu mara kyau ya faru a Nijar, kan wani ya ce uffam, sarakunanmu sun fara shiga cikin magana. Malamanmu na addini sun shiga. Manyan 'yan siyasunmu da suka fito daga arewacin Najeriya sun shiga. Sun san cewa 'yan Nijar 'yan uwanmu ne, 'yan uwanmu ne na jini. Kuma duk da wannan raba mu da Turawan mulkin mallaka suka yi, 'yan siyasanmu suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin ba a yi amfani da siyasa wajen farraƙa mu ba. A Majalisar Tarayyar Najeriya, lokacin da Bola Ahmed Tinubu ya anso kwangilar ƙasar Faransa na cewa a afka wa 'yan Nijar da yaƙi, malamanmu duk da bambancin aƙida ta ɗariƙa da ta Izala da ta menene, haka suka ajiye wannan bambancin, suka haɗa kansu, suka ce la, ba za a taɓa taɓa Nijar ba, idan aka taɓa Nijar an taɓa mu. Suka shiga ta sigar haɗin kai. Wallahi summa tallahi, da wannan sigar da suka haɗa kai suka shiga wajen kar a yaƙi Nijar da ba ta yi amfani ba, na rantse da Allah tsaf za su haɗa kai su ce mu shiga mu tare wa Nijar. Mu 'yan arewacin Najeriya mu fito ƙwanmu da kwarkwata, in ma za a raba Najeriya sai dai a raba ta akan a taɓa 'yan Nijar. Na rantse da Allah na san a ɗayan biyu, wannan zuwa Nijar ɗin da suka yi suka dawo Najeriya suka je fadar shugaban ƙasa, da wannan abun bai yi aiki ba, za su iya cewa mu fita ƙwanmu da kwarkwata. Kuma wallahi akan jinin ɗan Nijar ɗaya ya zuba a ƙasa, gwara mu fita duk a kashe mu, gwara a tarwatsa Najeriya a raba ta. Mun fi ƙaunar 'yan uwanmu Hausawa 'yan Nijar akan Inyamurai, Yarabawa, 'yan kudancin Najeriya. Muna da wannan ƙabilancin a cikin zuciyarmu. So amma abin da zai baka mamaki, sai ka ga ɗan Nijar ya kafe kyamara, ya yi cin kashi, ya yi mana gorin rashin zaman lafiya a Najeriya, ya yi mana gorin Boko Haram a Najeriya, ya yi mana gorin duk wani abu da Allah ya ƙadarto mana a cikin arewacin Najeriya. Ba don komai ba, saboda Bola Ahmed Tinubu ya yi amfani da siyasarsa, kuma na ɗan lokaci ne. Nan da shekara 4 Bola Ahmed Tinubu baya kan kujerar shugaban ƙasa a Najeriya. Nan da shekara 4 Janar Abdurrahman Tchiani baya kan kujerar shugaban ƙasa. Wani ne za su ƙara hawa. Wa'innan da suka sake hawan ba wai ci gaba za su yi ba daga inda wannan abin ya a'a, za su iya canza siyasarsu, kuma ka ga siyasarsu ta zo musu da kyakkyawar mu'amala. To ni dai shawarata a nan, mu rinƙa mutunta maƙwabtaka da 'yan uwantaka fiye da siyasa. Mu rinƙa tuna addini, in ma babu ma wai al'ada da yare da menene, addini fa ya haɗa mu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa muslimu akul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne, ba tare da duba launin fata ko bambancin al'ada ko bambancin yare ko bambancin menene ba. To idan ma aka dawo bambancin launin fata, fatan mu da taku ɗaya ce. In aka dawo bambancin yare, yaren da kuke yi shi muke yi. Duk wani wanda yake jin wani yare a Nijar a ƙarƙashin Bahaushe yake. Kowane yare Bahaushe za ka ga ba dole sai Bahaushe ya ji yaren Zabarmanci ba. Amma Bazabarme in yana son ya ci gaba a Nijar sai ya ji yaren Hausa.
Ba dole sai Bahaushe ya ji Fulani a Nijar ba, amma Fulani in yana so ya ci gaba a Nijar sai ya ji Hausa. Ba duka yarurrukan da suke a Nijar suna jin Hausa, suna amfani da harshen Hausa. Kamar yadda mu ma a arewacin Najeriya, in kana so ka zama cikakken ɗan arewacin Najeriya sai ka ji Hausa. So ya kamata mu rinƙa mutunta maƙwabtaka 'yan uwanmu. Wannan shi zai sa mu zauna lafiya. Mu daina yawan ɗaukan kyamara shaf daga wani abu ya faru mu ɗau kyamara mu 'yan kishin ƙasa. Kishin ƙasa dole ne. Duk yacce kuke jin da kishin ƙasa a zuciyanku 'yan Nijar, mu ma muna jin shi a Najeriya. Amma da muka fahimci akwai siyasa a ciki, ba mu fiye fitowa muna wannan irin abin da kuke yi ba, wai sai ka sa kyamara ka nuna fuskarka, ka yi zage-zage ko ka yi wasu maganganu ne kake kishin ƙasa ba. A'a, kishin ƙasa ka gina kanka a cikin ƙasar. Yaya ƙasar take da burin ta gina ka? Shugabanninmu a Najeriya suna bala'in ƙoƙarinsu, amma muna nuna ba sa yi. Saboda me? Saboda so muke ƙoƙarin ya fi wannan yawa. Za su yi abu mara kyau mu nuna ba su yi ba, don me? Don wani wanda zai gaje su in ya zo ya linka fiye da wanda suka yi. To wannan shi ne kishin ƙasa. Don Allah mu yi haƙuri, mu rinƙa kai zuciyarmu nesa, mu girmama mutuntaka da zamantakewa. Allah ya bar mu tare. Mun gode 'yan Nijar da 'yan uwantaka. Mun gode malamanmu na addini da kuke ƙoƙarin tabbatar da wannan zumunci. Mun gode sarakunanmu, mun gode 'yan siyasunmu na arewa, kama daga gwamnoni har zuwa sanatoci da wakilai da suke a fadar shugaban ƙasa. Mun gode muku. Allah ya bar zumunci tsakaninmu da Nijar. Allah ya haɗa kawunanmu. Amin summa amin.